Da kuma yanzu mutanen nan fa su suke leading ɗin duniya yanzu, ko su samu wanda suka ga dama suna su ƙirƙiro abu. Yanzu ko maganar Boko Haram ɗin nan da aka zo ana jingina mu wasu aƙidu, yanzu ba ta bayyana cewa suna da hannu a cikinta ba? Eh, ai akwai wani ɗan majalisa America da ya minki, ai kowa ya ga yadda ya bayanin cewa wannan abin da aka zo creating ɗin wasu ne, sai a zo a ɗauki 'yan cikinku a amfani da su, ba za ka gane ba sai tafiya ta yi tafiya. Na kunnawa na ce nan aka samu wani Abu Hafs As-Suri Al-Mujahid, ya shigo Misra, ya yi karatu, ya haddace Ƙur'ani, ya iya Larabci, ya gangaro ya zo Libya, ya kafa ƙungiya ta jihadi. Masallacin shi ya fi wannan masallacin girma. Yana jagorancin mutane, al'umma sun yarda da shi. Ya kafa ƙungiya mafi haɗari wajen zubar da jini da sunan jihadi. Amma yau da gobe, yau da gobe, aka kama shi, aka gane jinsiyarsa, nationalitinsa, asali ashe Bayahudi ne daga Isra'ila. Ya shigo Misir, ya yi karatu, ya iya Larabci, ya shigo, abin ya zo ya zama wa mutane matsala. Haka fa suke yi. Da ko kaga wanda ka sani, in dai zai zo da aikin da ya saba wa Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata, da billahi allazi la ilaha illa huwa. Shi yasa duk wanda kaga mun hazzara shi, mun ce to wani aita ka tsantsan da shi, to kakka ɗauka cewa don ka san su mutane wani lokaci akwai abin da in ya taso, in kana magana abu a hankali, wani sai cewa hasada kake. Sai mutum ya ji ya kwaso bala'i ya ishi. So ga Malam Usman nan ya sani. Haka kawai ana zaune lafiya fa, wani mutum ya zo, shi ba Hausa yake ji ba, eh, amma ya ce yana jin Larabci, yana jin Turanci. Ni na kasa gane ta yaya za a yi mutumin da bai jin Hausa kuma ya ce yana bibiyar karatuttukan mu. Bature fa, ko kuma wakilin wasu can daga can wata ƙasa, Kanada, kuma aka zo da alƙawarin cewa za a zo za a fara ba da awon mu gudunmawa, za a yi kaza, za a yi kaza. To don Allah, to wani yanzu da ya ji maganar za a fara ba shi gudunmawa, musamman in ya ji maganar dala ta shigo, shikenan su zo su narka ma kaya ka karɓa, sai ka kai iya wuya ka ci, sai su shaƙe ka. Lokacin baka da zaɓi, to su wawaye ne? Duk abin da aka zo maka da shi aka ce sai ka, wallahi baka isa kai musu baka ce ba za ka yi. Ai Bahaushe ya ce kwacci ladan kuturu sai mai aski. Saboda haka dole ne gaskiya matasa sai sun ba hankali yau. Kuma kakka ɗauka za su zo kai tsaye ne. Wani za a turo ya zo ya raɓe ka da sunan bari zai gina maka kaza, zai maka kaza, yana ta da'a maka. Daga ƙarshe baka san meye manufarsa ba, me yasa yake yin haka. Wadda ka samari waɗanda suke tasowa masu neman shura ko masu ne, wallahi sai sun ba hankali. Kuma galibi za ka in ana so a wargaza addini ko al'umma, da irin waɗannan ake amfani. An riga dama an karanta ka, an gane duniya ce a gaban ka, ita kai kake nema, to sai a turo wani ya raɓe ka, sai a cusa maka wasu abubuwa. Kuma za su ɗauki dogon lokaci ana shirya plan ɗin ya za a yi. Sai daga bayan ka zama memba a rasa sanin ya za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Yawwa, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, ko ba gaskiya ba? Akwai sako guda uku da zan rufe da shi yanzu. Sako na farko ya shafi malaman Islamiyya ne. Kwanan nan na yi la'akari da wata matsala, tunda mu ana zuwa gurinmu neman taimako. Da zo wata mata ta zo gurina, tana da yara guda uku 'yan mata da za su yi sauka a Islamiyya. A'a, ai sai na gama yi. Akwai alƙawari, ta zo ta same ni a gida, tana da yara guda uku 'yan mata za su yi sauka, kuma babansu marayu ne. Kuma na bincika na tabbatar baban ya ɗan kwana biyu da barin duniya ma, gashi shekaru ya kai za su yi sauka. Sai na bincika makarantar da za su yi sauka, kowace yarinya an sa mata kuɗi Naira 35,000. In ka lissafa 35,000 times sau uku, nawa kuɗin zai baka? 105,000. A daidai lokacin da kana kallanta, ka kalli yanayinta, ka san wannan ba sai an faɗa maka ba, a hakan ma yadda take tana buƙatar a kawo ma rayuwar ta ɗauki. Sannan yanzu ga makarantar Islamiyya, su kuma sun ce sai ta kawo 105,000 na yara guda uku kafin su a yayi ɗaliban daga makaranta. To banda wannan, eh, kaji ko akwai kaji da uniform, akwai abinci, banda wannan. To banda wannan, akwai wata mata a cikin Kinkino kusa da mu take, ita ma haka tana da yara, baban ya rasu, marayu ne. Shekara 2 ana zuwa za a yaye yara, ba ta da kuɗin da za ta yi saukan nan. Shekarar farko ta ce wa yaran su yi haƙuri, ta lallashe su suka haƙura. Shekara ta biyu, waɗanda suke abokan karatunsu za a yi sauka, suka sake cewa, ta sake cewa ta yi haƙuri, don ba inda za a samu kuɗin. To shekara ta ukun nan da ta zo, ya ce ma yaran su yi haƙuri. Shi ne yaran su kuma suka rantse da Allah suka ce, wallahi kun dai san yaro a irin wannan munasaba. Yanzu ko sallah ce ta zo, kai in kana babu kaya irin wannan, in ka wanke ka sa kayanka, ba sai ka taho idi ba, mai matsala. Amma raguwan yara kowa in aka ɗin duk wanda ya yi sauka Islamiyya, a ce an zo za a yi sauka, in set ɗinsu shi wani dalili ya sa, ai za ka ga wani ko fitowa bai iya rana saboda baƙin ciki da damuwa. To lokacin da na fara fahimtar wannan matsalar, su kuma yaran daga nan suka yi rantsuwa da Allah suka ci in dai har hakan bai samu ba, to karatu kan ko da na addini ne gaba ɗaya sun cire shi a rayuwarsu, sun haƙura. Kira ka zo aka same ni aka faɗa min, na ce nawa ne kuɗin? Aka ce kaza. Na ce gashi, a je a biya musu. To so kiran da zan yi anan kira ne guda biyu. Kira na farko zuwa ga 'yan siyasanmu. Ai dai nan yankin na san akwai ɗan majalisa na jiha, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Yanzu galibin irin waɗannan makarantun, in za a yi sauka gaba ɗaya, irin wannan kuɗin idan ana nema ga ɗaliban da za a yayi, dan Allah nawa zai ci? Da ka ga bin nisba zuwa gare su, kaga bai ba me ba yawa. To in fa karatun boko shi dama wannan ya riga ya gagara, ta gagari kundila, an yadda an haƙura. Yanzu in dai ɗan talaka ne, to ya shafa. Shi yasa duk yarinyar da ta zo nan ta gama sakandare, ta zo tana mun maganan cewa tana neman admission, za ta sai in ce miki ke je ki nemi sana'a ki. Haka nake ce mata. Na ce saboda ga wasu nan sun gama karatun suna layi, aiki suke jira. Yanzu kwanan nan a wata jiha, a wata ma'aikata, aka ce za a ɗauki mutum 3,000, sama da mutum 30,000 suka ji.
Graduate sun yawa.
Eh.
Graduate sun yawa.
Graduate sun yawa ko? To shi yasa duk ɗalibi in ya zo min, in ya gama secondary school, sai in ce masa, kai, ina baka shawara, je ka koyi karatun sana'a yanzu, a ɗan tsaya tukunna. In an samu sana'a, to za ta taimaka wajen ko karatun za a ci gaba da yi, a ci gaba da yi. Ya kai Malam Ahmadu, ku da kuke sittan ba, ai ko za ku ba da labari ar-rahmanu fas'al bihi kabira ku. To kira muke zuwa ga 'yan siyasar mu da masu arzikin mu a unguwanni. Kun ga irin waɗannan yaran da zai zamanto su taso ma suna da ba wani bagiran na karatun addini, wani dalili ya sa su watsa. In suka tashi lalacewa, sun fi kowa zama matsala a cikin unguwa. Saboda idan mutum yana da ilimi, in ya tashi zai maka iskanci, na rantse maka da Allah, iskancin shi ba daidai yake da wanda yake jahili ba, zero, bai san komai ba. Saboda haka in dai za a ce an kai musu wadda karatun boko ya gagara, an haƙura, to ba fa dalilin da zai sa da masu arzikinmu da 'yan siyasanmu Irin waɗannan abubuwan su kame hannu su ce ba za su iya ba. Kuma wallahi wannan abun aka ci gaba da tafiya haka, zai ci gaba da haifar da matsala a dukkan society. Wannan ya zai sa yaro zai ga dan me zai taso ya kai wannan matakin, ya yi karatu har aji 6, a dafa mai ya fita daga nan ya tunda in an zo gama secondary school ta islamiyya da SS3 da ana yin walima ne? Ba walima ake ba. Kawai sai dai ka karɓi takardun, ka gama makaranta, i gaba. To a wannan ɗin a dinga taimaka ma yaran sai a hankali. Su wannan kirana na farko. Kirana na biyu ga malaman islamiyya, su ji tsoron Allah. Idan son samu ne, makarantun islamiyyu in zai yi, dan na ga wasu makarantun suna yin haka, dukkan makarantar da yaro yake karatu a cikinta, babansa lokacin da yake da rai yana biyan kuɗin makaranta, ba a samun matsala da shi. Ya kamata bayan baban bai duniya, kar a abun da ɗin yaron a watsar da shi. Ita makaranta ce tunanin ya za ta tallafa rayuwar yaron nan har ya ƙarasa makaranta. Amma ku zo ku kori yara, zo su ci gaba da zama mai zama matsala. Shi yasa cikin waɗanda nake jinjina ma akwai Malam Umar Ra'i, shugaba da muke tare da shi. Kuma za ka ga akwai makarantun da suke da wannan tsarin. In malami a makaranta ana mu'amala da iyayen yara, suna biya, suna da rai, in iyayen suka mutu ba a iya kore yaran daga makaranta. To da waye zai musu dama? Eh, kuma wanda Allah ya bashi hali ya dan dinga zagayawa, kana binciken irin waɗannan marayun. Dan Allah, nawa ne kuɗin islamiyyar nan? Eh, a lokaci ɗaya kana iya biya ma wani kuɗin islamiyya na shekara ɗaya kai gaba, in dai islamiyya ne, ba makarantar boko ba fa. Ita boko dama yanzu ai wannan ba ma magana ta ake ba, islamiyya fa ake magana. Kuma kun san ɗaya daga cikin problem ɗinmu, makarantun da suka rage wajen su haɗa alaƙa da Allah yara da iyayensu, makarantun addini ne kawai. Faɗa min duk wanda kaga ya san Allah, ya san ƙimar iyayen shi, a ina ake koya mai wannan? Ba makarantar addini ba? Saboda haka ni wannan shine kiran da zan yi zuwa ga malaman islamiyya, kuma su ji tsoron Allah. In munasabar irin saukan nan ta zo, in suka bincika suka gane akwai irin wannan matsalar, wacce suka gano tana da irin wannan nauyi, su duba girman Allah su dinga sauke musu. Wallahu fi auni al-abd ma kana mai ma dama al-abd fi, matuƙar kana da damar ka taimaki wani, ka taimaka, kai kuma Allah zai taimake ka, zai kawo hanyar da za ka yi survive. Amma barin mutane a haka, tsakani da Allah akwai matsala. Wannan nasiha ne ga duk wani malami da yake karantarwa islamiyya ko ga masu makarantun wa islamiyya. Dama asalan ba a kafa su don neman kuɗi ba. Don me aka kafa su? Ba don in ana karantarwa na islamiyya don a yi arziki, ba wanda zai karantar. To Allahn da aka sa za a yi saboda shi, a duba abubuwan nan biyu: wanda suke marayu ne dama daban, wa'anda an mutu an bar su a makaranta, iyayensu da ana mu'amala da su ta arziki, suna biyan kuɗin makaranta, sun mutu, yanzu ba wanda zai ma yaran, ba za su iya ba. Bai kamata a yi watsi da su ba. Shi yasa insha Allah muna nan da izinin Allah, ya mana addu'a, za mu gina katafariyar santa wacce da izinin Allah daga cikin aikin da za ta yi akwai irin wa'annan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Magana ta biyu da ta uku, maganar wato Sanata Shehu Buba, Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Duk mutumin da yake bibiya harkar ƙasar nan ya san a 'yan kwanakin nan majalisar ƙasa ta dattijai ta yi canje-canje na wasu kwamitoci. Da yana riƙe da kwamiti na abin da ya shafi tsaro da bayanan sirri a harkar majalisa. Yanzu an yi canje-canje daga wannan kwamitin zuwa wani kwamiti. To mu kullum muna faɗa, wallahi ba mu san komai a kansa ba in ba alkhairi ba. Sannan kuma ko zaman lafiyar da jihar Kaduna take ciki yanzu, wanda har shugaban ƙasa sai da ya alfahari da wannan cewa an samu zaman lafiya, yana daga cikin wanda suka amfani da wannan kwamitin suka ba da gudunmawarsu aka samu sauƙi a duk inda kake ganin an samu sauƙi. To fatan da muke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Abin da duk zai ci karo da shi a gaba a rayuwarsa ya fi alkhairi akan abin da ya bari. Saboda haka muna addu'a kuma muna neman addu'a ga dukkan wanda yake masoyi ne, wanda yake bibiyar wannan makarantar, wanda saƙon mu zai kai mai cewa dan Allah ya taimaka masa, ya sa shi cikin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya masa tofiki, abin da aka ɗora masa na nauyi a wannan kwamitin da aka yi sauyi, sai Allah ka ba shi ikon sauke nauyin kamar yadda ya iya ƙoƙarin shi wajen sauke nauyi a lokacin da yake riƙe da wancan kwamitin. Wannan ita ce addu'ar da muke roƙo yanzu a farko. Magana ta ƙarshe, na san jiya an waye gari, daga jiya zuwa yau maganan an canja ministan tsaro. To haka yau aka waye gari cewa daga wancan an sake naɗa wani, shine Janar Christopher Musa. To Janar Christopher Musa, kowa ya sani cewa addinin mun daban, nashi daban. Amma abinda kullum muke faɗa, abinda Allah ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Akwai wasu bayan Allah da muka san suna da alaka da shi, alaka ta kusa, ya ja su a jiki, kuma musulmai ne. Saboda haka dukkan wani ababe da yake na alkhairi ko kuma abin da mu muke ganin akwai gyara, idan mun tura sako ta hannun shi, saƙon yana zuwa kuma ana ɗaukar mataki don a gyara abu. Kuma irin wannan abin yanzu shi Najeriya take buƙata, a kalli Najeriyar kawai, a kalli ƙasar kawai. Saboda haka abin da ya yi na aiki a wancan karan a mataki na tsaro ya riga ya tafi. Saboda haka abin da ake kyauta zato, ana ganin cancansanta da dacewarsa da kuma halin da ƙasar take ciki a yanzu, shine dalilin da yasa aka dawo da shi a matsayin ministan tsaro. To a irin wannan, kullum al'umma fatan da ya kamata ta yi shine fatan alkhairi ga abu. Wani lokaci baki yakan yi tasiri akan abu, sawa'un alkhairi ake faɗa ko aka san alkhairi. To mu dai ba za mu faɗa aka san alkhairi ba sai alkhairi. Da haka shi ma a matsayinsa na ɗaya daga cikin wanda aka ɗora wa amanar tsaro a ƙasar nan, wannan mukami da aka bashi, Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar nan da 'yan ƙasar nan. Kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.